Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Social media manya, social media zamani, Allah ka samu rabu da ita lafiya. Wato akwai abubuwa da yawa a social media. Kullum ina faɗan wannan magana, shi fa musulmi ya san fa shi musulmi ne, yana da tsari, yana da addini, yana da iyaka. To ba komai ba ne komai za ka riƙa afka masa bagatatan. Ya kamata duk abin da za ka yi a matsayinka na musulmi, ka san hukuncin wannan abun a addininka. Domin kar ya zamanto kana ganin abu a ibada kake ko addini kake ko burgewa kake yi. Babban haɗarin shine a ranar da mutum ya kwanta kabari. Shine babban haɗarin. A wannan lokacin mutum zai riga ya gane ko shi waye. Domin kwanciyar kabari shine farkon tashin ƙiyamar ɗan adam. Duk ɗan adam ɗin da aka tsaga ƙasa aka sa shi, shi a daga wannan lokacin ya riga ya san da inda zai tafi. Sannan kuma a je wajen Allah Subhanahu wa ta'ala, mutum ya tashi ya yi bayani shi da Allah Subhanahu wa ta'ala ba tafinta baka da baka. Asarar duniya ne ya zamanto a ce a ranar tashin ƙiyama an ɗauko littafin mutum ya yi asara, babu wani aiki a ciki. Babban asarar ɗan adam shine ya zamanto ya yi aiki a wannan duniyar da yake tunanin aiki ne na Allah na lada, ya tashi a wajen Allah ba a karɓa ba. Wannan babban asara kenan. Saboda haka sirri na aure, sirri na zaman gidan aure tsakanin mata da miji abu ne mai girma, abu ne mai daraja. Amma idan ka zo social media ta wannan zamanin, sai ka ga gaba ɗaya al'amarin cikin gidan mutum, al'amarin cikin ɗakin mutum, al'amarin mu'amala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har mu'amala yadda ake yin ta da yadda miji yake mu'amalantar matarsa da yadda take mu'amalantar mijinta. Kuskuren da aka samu sai ka ji shi wai a social media ana bayani. La haula wala quwwata illa billah. Kai baka da sirri, ke baki da sirri, duk abin da ke cikin gidanki kin ɗauko shi kin kawo social media. Duk abin da ke cikin gidanka ka ɗauko shi ka kawo shi social media. Kai ka ce ba musulmi ba? Ba mu da kishi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dayyus ba zai shiga aljanna ba. Dayyus. Ma ma'anar dayyus? Mutum mara kishi. Malamai suka fasa magana, duk mutumin da bai kishin matarsa, ƙanshin aljanna ma ba zai ji ba. To ba ya tsaya ga mata ba. Duk mutumin da bai kishin mahaifiyarsa, duk mutumin da bai kishin ƙanwarsa, duk sun shiga. Saboda haka ya 'yan uwa, mu bi a hankali da social media. Wallahi kar ya zamanto mun tashi a ranar tashin ƙiyama mun yi babbar asara. Komai an ɗauko shi an kawo shi. Sadaka an ɗauko an kawo, kyauta an kawo an kawo. Duk wani abu da ka sani an ɗauko an jibgo. Akwai waɗanda muke musu uzuri. Kamar ni na sha ba da misali in ce amana mutane za su ɗauko su bani. Ba su san ni ba, ba su san inda nake ba, ba su san garin da nake ba. Amma za su ɗauko amana ta taimako ko sadaka ko wani abu su ce Akarami ina so a ba da kaza ko a ba kaza. To wannan amana ce. Ba laifi ka je ka ba da, ka ɗauki hoto ko kai bidiyo ba su ga abin da ka ba da ya kai ga hannun waɗanda aka ce a bayar. Amma ba wai komai ba. Sadaka za ka ba almajiri sai ka ɗauka. Riga za ka ɗauka ka ba wani, za ka sai ma mutum sutura sai ka ɗauka. Personally kai in za ka yi ana so ka yi a ɓoye. A fahimta, ka yi a ɓoye, amma amanar mutane su ɗauko kuɗi su tattara su ce ka je ka bayar ko ka je ka yi kaza, wannan ba laifi. Saboda gudun uzuri, saboda amanar yanzu ta yi ƙaranci. Dan Allah mu gyara rayuwarmu a social media. Miji, miji ne.
Ba mijin kara ba ne, ba mijin 'yan tsana ba ne, ba mijin wasa ba ne, mijin gaske ne. Ki riƙe mijinki. Ki zo ki ta tallata mijinki, wasu suna nan suna ta kafa mai gaban zuƙa, jira kawai suke su samu wani kaf. Ki riƙe mijinki wo, ki riƙe mijinki fa, wallahi ki riƙe mijinki. Ba wayewa ba ne, ba cinyewa ba ne. Ki je ki ta ɗauko mu'amalar mijinki kina jibgowa a nan. Ba wayewa ba ne. Ka je ka ta ɗauko mu'amalar matanka da girkinta da waye kana jibgowa. Kai ba ka da kishi ne? Mutane na lulluɓe iyalinsu, suna kakkaɓe iyalinsu, kai kana bayyanawa. Birgewa kenan? Shi ne addini? Allah ya shiryar da mu. Allah ya sa mu gyara. Wani abun da in muka gani wallahi ba mu iya yin shiru. Sai mun yi magana. Gaba ɗaya da mu da ku, Allah ya shirya mu, Allah ya gyara mu. Ma'assalam.